Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka da kunu madara, ba ma neman jini jikin fara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shiri na musamman wanda aka yi akan taron bayar da lambar yabo mafi girma wadda aka baiwa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a Najeriya NULGE ta karrama shi a yayin ƙaddamar da taron su na ƙasa wanda suka zaɓi jihar Kano, kuma mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilce shi a wajen taron. Wannan shiri ne da aka yi daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar. Kuma kafin mu nutsa cikin shirin ka'in da na'in, yana da kyau mu yi adon tafiya, wato waiwaye, domin hakan zai zamto matashiya akan abin da za mu ɗora a kai. Ga masu bibiyar shirin aiki aiki, kun sani cewar mai girma gwamnan Kano na shiga lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano domin malalar da aikin demokradiyya a yankunansu. Har ma muka jiyo mutane da dama na yabawa gwamnan Kano akan irin ayyukan da yake yi domin amfanin talaka. Wannan alama ce ta sanin makamar aiki. Kasancewar mai girma gwamnan Kano tsohon sakataren karamar hukuma ne, kuma tsohon shugaban karamar hukuma, haka kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda hakan ya bashi damar gogewa tare da sanin matsaloli da kuma neman hanyar warware su. Samar da hanyoyin tafiyar da tsarin mulki cikin tsari shine ma ya sa mai girma gwamnan Kano ya zakulo wasu daga cikin tsofaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi, musamman tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi, tare da zuba su a cikin mulkin sa domin cimma nasara a ciki. Daga cikin tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin da ake tafiyar da tsarin mulkin gwamnatin a yanzu akwai kwamishinan raya karkara da kwamishinan kuɗi da kwamishinan ayyuka, sai kwamishina a hukumar yawon buɗe ido da kwamishinan ƙananan hukumomi, sai kuma shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin Kano, ga kuma mataimakin gwamna na yanzu mai ci, shi ma tsohon shugaban karamar hukuma ne, ga uwa uba kuma gwamna Ganduje, wanda tsohon sakataren karamar hukuma ne, sannan tsohon shugaban karamar hukuma, haka kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi. Bayan jajircewarsa wajen tafiyar da tsarin shugabanci ta hanyar basu dama da kuma kula da ma'aikatan, hakan yasa ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE ta lalubo tare da zakulo shi domin ba shi lambar yabo mafi girma da daraja a matsayinsa na gwamna mai ƙwazo tare da tafiyar da tsarin ƙananan hukumomi cikin tsari har ma da kula da ma'aikata. Wannan lambar yabo mai daraja ta ɗaya wadda aka baiwa gwamna Ganduje an zaɓe shi ne bayan kafa kwamiti wanda ya tantance wajen yin tankaɗe da rairaya, kuma aka ga shi ne ɗaya tilo da ya fi kowa cancantar samun wannan karramawa cikin gwamnonin Najeriya. Shugaban ƙungiyar Kwamarad Ambali Akim Olatunji ya ce sun baiwa gwamnan Kano lambar yabon ne bayan gamsuwa da suka yi da tsarin mulkinsa, musamman fannin tsaro, wanda a halin yanzu wasu jihohin ya zame musu babban ƙalubale.
So we commend the government and His Excellency the Governor for working hard to achieve peace in Kano State, despite the huge population of Kano and location of many industries.
Mun yaba wa gwamnatin Kano da gwamnan Kano bisa aiki tukuru domin samar da nasara a ɓangaren tsaro a jihar Kano.
We keep saying it everywhere we go.
Duba ga jihar Kano na da manyan kamfanunnuka tare da ɗimbin jama'a, amma tana zaune lafiya.
What is the Kano with the huge population is peaceful, and Kaduna with little population is bedeviled by insecurity.
Sirrin hakan kuwa shine kulawa da haƙƙin ƙananan hukumomi.
The secret is obvious. You are local government trained.
Ƙungiyar ta bayar da lambar yabon ne a yayin da take buɗe babban taronta na ƙasa wanda ta zaɓi jihar Kano domin ta yi a ciki. Kuma mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilci gwamna yayin buɗe taron. Duba ga cewar kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano Honorable Murtala Sule Garo na ɗora ƙafarsa ne ɗaf wajen da gwamna ya ɗauki. Ma'ana dai yana bin gwamna sau da ƙafa domin samun gogewa, shi ma ya samu lambar yabon daga wannan ƙungiya. Bayan taron karrama mai girma gwamna wanda mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilce shi a wajen taron, ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a Najeriya NULGE ta kai wa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyarar ban girma har ofishinsa tare da jaddada kalamai a bisa waccan karramawa da suka yi masa. Har ma mai girma gwamnan Kano ya yi jawabinsa kamar haka. A cikin jawabin nasa ne ya mika saƙon godiya tare da tabbatar da cewar sanin makamar aiki tare da samun haɗin kai ne ya bayar da wannan nasara.
I am fully aware. As I always say, local government administration is the most difficult administration because it's a grassroots administration.
Na sani ƙwarai, sannan kowane lokaci ina faɗa, Tafiyar da shugabancin ƙaramar hukuma abu ne mai matuƙar wahalar gaske, saboda shugabanci ne daga matakin farko.
I have been saying
Sannan ina yawan faɗa cewar da za a samu wani ya kasa samun abincin da zai kai gidansa, to fa ba wanda zai fara zagi a farko sai shugaban ƙaramar hukuma. Haka ma batun rashin lafiya ko aurar da ya ko kuma ɗa, to yaya zai yi? Kuma fa ba shi da tsaron da zai iya hana mutane zuwa ofishinsa. Idan ya je gidan ma haka abin yake, suna nan idan ya je ofis ɗin ma. A baya na kasance tsohon sakataren ƙaramar hukuma, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, sannan na rubuta littafi ma akan gudanar da mulkin ƙaramar hukuma.
Chairman to a local government, commissioner, local government. I even wrote a textbook. I even wrote a textbook on local government administration.
Shi ma kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ya yi ƙarin haske a dangane da karramawar da aka yi wa mai girma gwamnan Kano jim kaɗan bayan ziyarar da ƙungiyar ta kai wa mai girma gwamnan Kano a ofishinsa.
Ɗaya daga cikin dalilansu na kuma kawo wannan taro shine ci gaba da aka samu a ƙananan hukumomi a jihar Kano, tun daga kan biyan albashin ma'aikata wanda ake yi a duk ƙarshen wata, wanda ba a taɓa fasawa ba duk da annoba ta COVID-19 da aka samu a duniya, amma bai dakatar da mai girma gwamna da shugabannin ƙananan hukumomi wajen biyan albashi kowane ƙarshen wata ba. Sannan haka zalika wajen ɗaga darajar ma'aikata, za ka ga cewar gwamnatin jihar Kano ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kowane ma'aikaci ya kai mataki na ɗaga darajar shi ya samu ƙarin girma, ana ɗaga darajar su samu ƙarin girma. Amma kar ka manta shimfiɗa ce wacce mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi na gada, ya shekara 8 yana kwamishina na ƙananan hukumomi a wannan jiha. Duka tsare-tsare da gyare-gyare da duka matattakala ya riga ya shimfiɗa, bi kawai muke yi a cikin sauƙi da kuma aminci. Wannan ne kawo ake samun ci gaba a ƙananan hukumomi, kuma wannan baya rasa nasaba da goyon baya da haɗin kai da nake samu daga shugabannin ƙananan hukumomi 44 da mataimakansu da sakatarori da kansuloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu.
Taron da aka yi na masu ruwa da tsaki a ƙungiyar ya samu halartar da yawa daga cikin 'yan ƙungiyar daga sassa daban-daban na Najeriya. Duka-duka a nan shirin zai ɗiga aya, sai wani jikon idan Allah ya yarda. A madadin ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar da aka shirya shirin daga can, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa saduwar alkhairi.
Ƙyale wani uku babu shakka don mun gani.